Don haka Alƙur'ani ayoyi ne waɗanda suke bayyanannu, ayoyi ne waɗanda suke masu ban al'ajabi, waɗanda a kullum gaskiyar abin da ke cikin shi sai ƙara tabbatuwa suke yi. Ku duba ku ga shekara nawa aka yi ana formulating na banking system. Profesa nawa ne ya yi theory tsakanin theory da law waɗanda aka haɗa aka samar da present banking system? To amma ga banking system ɗin yana collapsing. Ƙasashe suna shiga cikin economic crisis. Ƙasashe suna shiga cikin hali na ƙaƙanikai. Ka ɗauka ka ga ƙasar United States of America. Tana da bashin da da za a ɗibi waɗannan kuɗin a raba ma duk ɗan Najeriya, to da babu ɗan Najeriya da bai samun naira biliyan 1. Bashin da ake bin ƙasar kenan. Saboda me? Wannan banking system wanda ɗan adam ya ƙirƙiro shi. To ga banking system na cikin Ƙur'ani, su yi aiki da shi shekara 10 su gani idan akwai bashin da zai rage a kansu. Shi yasa faston da na bamu misali shi a jiya, wanda ya ce fa babu zaman lafiya, babu kwanciyar hankali, haka ma economy na ƙasashe zai ci gaba da roshewa, sai fa an ɗauki Islamic banking system, shi kaɗai ne yake iya solving matsalolin da muke fama da su a duniya a yau. To Annabi ya rayu shekara 1400 da suka wuce, bai yi attending ko da nursery school ba, balle ya kai primary school, balle ya kai secondary school, balle ya yi digiri a jami'a, ya cimma masters, ya cimma PhD, ya zama professor. Ya rayu lokacin da babu wata na'ura ta bincike, ya rayu lokacin da babu wani banki ƙwara ɗaya da ke existing bisa ga duniya ga baki ɗayanta. Amma ya kawo theory wanda professors sun fi 1000 cikin shekaru waɗanda ba su kasa 300 ba, a hankali ana ta theories, ana laws, ana mi, har an ka haɗa wannan system ɗin. To amma nashi system na shekara 1400 da suka wuce ya ture wannan, ya kasance shine gaskiya haƙul yaƙini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana cin riba, Alƙur'ani ya tabbatar da haka ko? Suka ce a'a, ai riba abu ce mai kyau. Shi ko Allah Maɗaukakin sarki ya tabbatar muna waɗannan da ke cin riba la yaqumuna illa kama yaqumu allazi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas ko? Ba su miƙewa face kamar masu farfaɗiya waɗanda aljanu suke shafa. Mun san irin waɗannan masu kamar 'yan bori ko? Ya tashi ya faɗi. Malamai suka ce wannan ana fassara shi ne ga economy bayan an fassara shi ga individual. Kai idan individual kana cin riba, a yinin kiyama za ka kama kana tashi kana faɗuwa. Bugu da ƙari, ko a nan duniya za ka ga kana tashi kana faɗuwa tamkar ɗan caca. Yau ka gan shi da kuɗi, gobe ka gan shi yana bara, jibi ka gan shi da manya-manyan gidaje da motoci, gata ka gan shi ya sa allura yana ɗinke dashi ga rigar shi. To haka al'amarin mai cin riba yake kasancewa. To haka ma ƙasa idan tana cin riba, ita ma haka za ta koma. Yau a tashi gobe a faɗi, yau a tashi gobe a faɗi. Ƙasar economy ɗinta ba zai tafi lafiya lau ba, ba zai tafi miƙe ba, wanda shine ƙasashen duniya ke ta fama da shi a yau. Idan ka bincika ka shiga cikin jikinka kai ɗan adam, sai ka kalli ga gaɓɓai nan da dama cikin jikinka, ga al'amura nan da dama da suke faruwa, waɗanda mafi yawancinsu ba a san su ba sai da baya-bayan nan, bayan bincike na kimiyya, na'urori da sauransu an samar da su. Malaman kimiyya sun shiga cikin ɗakunan bincike, sun yi shekaru aru-aru suna bincike, sai su gano wani abu wanda ke cikin jikin ɗan adam, wanda da sun gama binciken sai a ce musu, to ina ga a ce wani ya taɓa gano irin wannan abin shekara 1400 da suka wuce. Wani profesa ya ce ba zai yiwu ba, mu gano abu da wahala cikin wannan lokacin, bayan mun yi amfani da na'ura kaza da na'ura kaza, sa'an nan a ce a gan shi cikin Ƙur'ani. Ya ce wannan tatsuniya ce kuro. Sai aka ce to bari a karanta maka. Aka karanta mishi, aka fassara, ya ce bai yarda da fassara ba.
Aka ba shi ya je ya sa ga system na kwamfuta, ya yi dukkanin abin da yake yi, aka fassara. Ya tabbatar da cewa abin nan da an ka faɗa mishi, ayan nan ta Ƙur'ani fa ta riga ya ta gabace shi ga faɗin duk abin da ga wannan binciken. Ta riga ta sanar da abin da zai ganowa tun bai gano shi ba. Sai ce to babu shakka zai iya furta wannan maganar, ya ce dukkanin wani mai hankali dole ne ya gaskata kuma dole ne ya yarda da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tare da wani supernatural being wanda shi dai ba ɗan adam ba, wanda ilimi ne ya wuce a lissafa, wani supernatural being wanda shi ne ke sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwan da Annabi ke faɗi. Ya ce domin bayyuwa a ce mutumin da ke cikin ƙasashen Larabawa a wannan lokacin, al'ummar da aka yi masanayya da jahilci, stone which the builders rejected, a ce irin wannan al'ummar yau ta samar da wani mutum ya karantar da duniya abin da bayan shekara 1400 sa'an nan ne kimiyya ta iya ta gano shi. Aka ce to ya labarin musulunci? Ya ce to yana kusa ga ya musulunta. Daga ƙarshe bayan ya koma gida ya zauna tsawon lokaci, sai gashi ya fitar da musulunci shi, ya rubuta littafi yana bayani akan dalilin da ya saya musulunta. Ya yi bincike mai zurfi, amma kuma ga binciken nan cikin Alƙur'ani. To haka Alƙur'ani yake, babu wani abu da kake gani a doron ƙasa wanda baya cikin Alƙur'ani. Don haka Ƙur'ani hujja ne a jiya, hujja ne a yau, kuma hujja ne a gobe. Akwai malamai masu bincike-bincike waɗanda ake kira paleontologist, waɗanda sukan zo su yi gine-ginen kaburbura da kuma wasu alƙaryu waɗanda suka rushe shekaru aru-aru. A je a tono wannan ƙashin, a je a yi aune-aune a gano ni bayani a kai ne, a je a tono wancan. Suna ire-iren waɗannan aikace-aikacen. Sun samu kurakurai sama ga kuskure 500 a cikin Bible, inda Bible zai ce abu kaza ga inda ya faru, a zo a yi bincike a gaba nan ba ne. Bible yana cewa annabi ne ya zauna ƙasa kaza, can ya mutu, sai a zo a gano ba nan ne ya mutu ba, ga ƙasar da ya mutu can. Bible ya faɗi ya ce an taɓa girgizar ƙasa a guri kaza, a zo a diba ba a taɓa girgizar ƙasa wannan gurin ba. Amma har yanzu da nake magana, har bisa wannan sa'ar da nake magana, ba su taɓa samun kuskure ɗaya ga Alƙur'ani ba. Akwai lokacin da suka so su yi wani musu cewa ai babu Hamana a ƙasar Egypt, babu Hamana. Suka ce Hamana ba ɗan ƙasar Egypt ba ne, ko bai lokaci da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ba. To sai gashi suna bincike-bincike a wani guri inda suka tattona kaburbura waɗanda waɗannan kaburburan wasu ma ana tsammanin sun kai shekaru 5,000 da turbuɗewa. Suka ɗauko kayayyakin aiki daban-daban, suka ɗauko na'urori na matsafan Fir'auna daban-daban. To a daidai wannan lokacin sai suka gina wasu alluna, sai gashi a cikin allunan ana ambaton Hamana, ana ambaton Fir'auna guri ɗaya. Sai suka ce to duniya babu littafi ɗaya da ya ambaci Fir'auna da Hamana ya ce sun yi lokaci ɗaya in ba Ƙur'ani ba. To sannan gashi wannan allunan da aka turbuɗe sun fi shekara 3,000 a cikin ƙasa. To sai gashi a cikinsu an tabbatar. Da sai a ce Annabi kofin yake yi daga Bible ko? To Bible ɗin ya yi kuskure, Annabi shi kuma ya yi daidai, tare da cewa Annabi bai taɓa zuwa ƙasar Egypt ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taɓa shiga ƙasar Misira ba da Allah ya halicce shi. To amma kuma yana ba da labari game da ƙasar ta Misira, har yana ba da labarin abin da ‘yan ƙasar su ba su san da shi ba. To sai ku dubi wannan. Babu wani al'amari wanda za ka aza hannu da shi a cikin Alƙur'ani face gaskiya ce, haƙƙul yaƙin. Akwai profesan da Ya zo da bincike cewa gaban kan ɗan adam nan ne ake shirya plan na ƙarya ko? Gaban kai na ɗan adam nan ne ake shirya dukkanin plan na ƙarya. To sai gashi ya gane shi a cikin Alƙur'ani ana faɗin nasiyatun kazibatun khati'a ko? Zai ce shi fa ya san da cewa wannan abin fa an gano shi ne of recent, ba da jimawa ba. To ya aka yi kuma yana cikin Ƙur'ani shekara 1400 da suka wuce? Ya ce to gaskiya ko ni it is very simple to me in iya gaskatar da cewa addinin Musulunci addinin Allah ne kuma Annabi Muhammad Manzon Allah ne. To ga abubuwa nan da dama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke faɗi, waɗanda babu shakka sun tabbatu a cikin Alƙur'ani. Bugu da ƙari, akwai abubuwa na ban mamaki waɗanda idonka zai ganin maka, sai ka murza idonka sake murzawa, kana tunanin ƙila bacci ne kake yi, game da miracles, game da mu'jizoji Alƙur'ani, waɗanda da yarda Allah baɗi in mun zo tafsir tun daga farko-farkon Ramadan za mu ɗauko su, za a aza nan ka ganan mai idonka, in ya so sai ka ba wasu labari waɗanda suke nesa. Amma abubuwa ne masu ban al'ajabi. Za mu sa sautin Alƙur'ani mu yi aiki da shi, mu sa wani sauti na daban, mutane su gani su kasance su ne shaida ga kawunansu, sai su je su karantar da wasu. Sa'an nan kaset ɗin ya zagaya ya shiga gurare daban-daban, waɗanda kuma suke musu abin da ake haɗawa a yi wannan ba wahala ke gare shi ba, sai su haɗa su gani abin da zai tabbatar musu da cewa babu shakka Alƙur'ani littafin Allah ne,